Kanan labaran duniyar. A cikin labarin za ku yi cewa ƙungiyar Transparency International mai yaƙi da cin hanci da rashawa a duniya ta ce Najeriya ta yi ƙoƙari inda ta samu maki 1 a fagen yaƙi da cin hanci da rashawa a shekarar 2024. Sannan hukumomi a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun ce akalla sama da mutane 51 mayaƙan sa kai suka kashe. Sarki ƙasar wato sarkin Jordan ya alkawarta ɗaukar ƙananan yara 1,000 tare da fatali da shirin Amurka na fitar da Falasɗinawa daga Gaza. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Ƙungiyar Transparency International mai yaƙi da cin hanci da rashawa a duniya ta ce Najeriya ta yi ƙoƙari inda ta samu maki 1 a fagen yaƙi da cin hanci da rashawa cikin shekarar 2024 wato da ta gabata. Wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar na ɗauke da ƙarin bayani.
Ci gaban da Najeriya ta samu na maki 1 ne kacal, inda a shekarar 2023 take da maki 25 cikin 100, a 2024 kuma take da 26 cikin 100. Hakan na nuna yanzu ita ce na 140 a 2024, sabanin inda take 145 a 2023 cikin ƙasashe 180. Shugaban Transparency International Auwal Musa Rafsanjani ya mun ƙarin haske da cewa
Wannan sakamako da ya fito na wannan shekara ya nuna mana kan cewa Najeriya ta ɗan samu maki 1 na ci gaba a cikin 100, ta samu 26. Amma gaskiyar magana, wannan maki ɗin ba wani hoɓasa aka yi ba.
Malam Umar Yakubu na ƙungiyar yaƙi da rashawa na Center for Fiscal Transparency and Public Integrity ya bayyana dalilan da ma suka sa Najeriya ta ɗan samu ci gaban da cewa.
A mutanen da ake ɗaurewa ya ƙaru, kuma kuɗaɗen da aka ɗauka aka fitar da su ƙasashen waje an dawo da su yawanci.
Koya wannan rahoto ya zuwa gwamnatin Najeriya, sai na zanta da ministan yaɗa labarai Muhammad Idris.
An ce tafiya sanu sanu kwana nesa. Idan aka ci gaba da haka, yanzu misali aka dawo baɗi aka ce ya sake sauka, ana ƙara sawo dubarun, wata rana saukan za ga ya sauko da kwan da yawa, saboda ƙoƙarin da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ke yi. Idan akwai cin rashawa, to gaskiya duk wani kuduri na gwamnati zai samu cikas.
Rahoton ya kuma jaddada cewa ci gaba ba zai inganta ba a Najeriya matuƙar ba a kauda rashawa ba. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
An gaida Muhammad Sani Abubakar. Gwamnatin jihar Jigawa ta amince, wato a Najeriya ta amince da ɗaukar jami'an tsaro 9,970 da za su riƙa kula da lafiya da dukiyoyin jama'a a faɗin jihar. Kwamishinan yaɗa labaru na jihar wato da matasa da wasanni Sagir Ahmad ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata, inda ya ce an amince da hakan ne a yayin zaman majalisar zartarwar jihar. Ahmad ya ce an yanke hukuncin ne bisa shawarwarin kwamitin kula da makarantu, cibiyoyin kiwon lafiya da kotuna suka bayar. Kwamishinan ya ci gaba da cewa majalisar ta amince da rahoton kwamitin wanda ya ba da shawarar ɗaukar matakan na kariya don tabbatar da cikakkiyar lumana ga dukkanin makarantun firamare da sakandare da manyan kotuna da kotunan majistare da na shari'a da kuma cibiyoyin kiwon lafiya na matakin farko da manyan asibitoci a faɗin jihar. Babban bankin Najeriya CBN ya fitar da sabon tsarin kuɗin da za a riƙa cirewa kwastomomi a duk lokacin da suka cire kuɗi a na'urar ATM, wadda zai fara aiki a ranar 1 ga watan Maris ɗin wannan shekara ta 2025. Takardar sanarwar da ke ɗauke da rattaba hannun John Onoja, daraktan sashen manufofi da ƙayyade kuɗaɗe na ƙasar na wato na babban bankin, ta bayyana cewar sabon tsarin cazar kwastomomin na da nufin samar da ingantuwar ayyukan bankunan ne a faɗin ƙasar. Wannan dai shine sauyi na biyu da ya shafi kuɗaɗe da ake cazar kwastomomi a bankuna a yayin da suka yi amfani da na'urar ta ATM wajen cirar kuɗi, tun bayan wanda a shekara ta 2019 aka yi sa'ad da babban bankin ya rage kuɗin cajin wato cazar mutane daga naira 65 zuwa 35. Yayin da ake shirya fara taron tattauna yadda za a mayar da jamhuriyar Nijar kan turbar demokuraɗiyya daga ranar 15 zuwa 19 ga watan da muke ciki, wani babban abin da ya fi ɗaurewa jama'a kai shine yadda gwamnatin mulkin sojin ta ƙi baiwa jam'iyyun siyasa da kuma 'yan ƙasar mazauna ƙetare damar samun wakilci. Isa Isaka, wani ɗan Nijar ne mazaunin Najeriya, ya ce bai kamata a yi wannan taro ba tare da an gayyaci waɗanda ke zaune a ƙetare ba.
Bayani na gaskiya, a matsayinmu 'yan Nijar wanda suke zamne a ƙasashen ƙetare, gaskiya haka bai mana daidai ba. Ya kamata a ce mu ma, tun da mu ma 'yan kasa ne, ya dace mu ma a samu wakilci daga ɓangaren mu 'yan ƙasashen waje, a kawo mu Ɗayan wakilin mu ya a shaida irin alkiblar da za a ɗora kasanmu a ciki a tafiya mulkin soji ko kuma demokradiyya, tunda mu ma muna da yanci, tunda mu ma 'yan kasa ne. Ya kamata a ce a kawo mutum wanda mu ma wanda zai wakilce mu daga wayannan ƙasashen da muke zama, ya je ya wakilce mu, ya gani shi ma ya faɗi ra'ayinmu, ya yi magana da yawon mu, ya zamana ya faɗi ra'ayinsa abin da ya dace mu ma wanda ya shahe mu, saboda mu ma 'yan ƙasa ne. Kaga dole dole duk wata alkibla da za a ɗora ƙasa, mu ma muna da 'yanci mu san ta ina ne za mu fara.
Isa Isaka kenan, wani ɗan Nijar mazaunin Najeriya. Ƙasar Mali ta sanar da wani sabon harajin da wato akan kiran waya da zumar magance matsalar tsaro da ta'addabi al'ummar ƙasar. Hukumomi a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun ce adadin fararen hula sama da 51 wasu mayaƙan sa kai suka kashe bayan wani hari da suka kai a wasu ƙauyuka da ke lardin Ituri na ƙasar wato a daren Litinin. Ahmad Abba na ɗauke da cigaban labarin.
Rahotanni na cewa mayaƙan ƙungiyar sa kai ta CODECO da ke ikirarin kare muradun kabilar Lendu ta manoma ne suka kai hari ƙauyukan Jaiba da ke ɗauke da sansanin 'yan gudun hijira a lardin Ituri. Shugabar sansanin Antoinette Zale ta shaida wa kamfanin dillancin labarai na Associated Press cewa fararen hula 55 ne suka mutu, kuma adadin na iya ƙaruwa saboda ana ci gaba da zaƙulo gawarwaki daga gidaje da aka ƙona. Tun farko basaraken ƙauyen Jugu Jean Viana ya ce harin 'yan bindigar ya kashe mutane 35 zuwa safiyar Talata, baya ga waɗanda suka samu raunuka da kuma asarar dukiyoyi da aka tafka. Alƙaluman cibiyar nazari da bincike kan ta'addanci sun nuna cewa hare-haren ƙungiyar CODECO sun kashe kusan mutane 800,000 tare da raunata fiye da 500 a cikin shekaru 4, wato daga shekarar 2022. Sama da ƙungiyoyi 120 masu ɗauke da makamai ne ke fafatawa a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo.
Faɗan da ake gwabzawa a tsakanin dakarun sojin Sudan da dakarun ɗaukin gaggawa na RSF na ƙasar ya haifar da mummunar matsala wajen isar da kayayyakin agaji a ga ɗumbin al'ummar da ke buƙatar su, wadda ke fuskantar barazanar afkawa matsananciyar yunwa. Wani sabon rahoto da ƙungiyar ta AU ta nuna cewar adadin waɗanda suka mutu a wannan karawar ya zarce na waɗanda suka mutu a bara. A yayin da shugaban babban kwamitin da ke sanya ido kan yaƙin na Sudan a na gamayyar ƙasashen Afirka, Muhammad bin Chambas, ya bayyana cewa yaƙin ya hana kaiwa ga kayan agaji ga waɗanda ke matuƙar buƙatar sa. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai yi wuya ƙungiyar Hamas ta saki dukkanin ragowar Yahudawan da ta yi garkuwa da su kafin wato cikar wa'adin da ya bata na ranar Asabar mai zuwa, duk da cewa ya yi barazanar mummunan mataki akan hakan. Trump ya bayyana haka ne ga manema labarai ga wato bayan karɓar bakuncin Sarki Abdullah na Jordan a fadar White House, inda suka tattauna kan makomar yarjejeniyar tsagaita wuta a yankin na Gaza. Yayin ganawar, sarkin ya ce a shirye yake ta ƙasar ta karɓi yara 1,000 da kalla 2,000 wato daga zirin na Gaza. Ga kaɗan daga cikin jawabinsa.
Mr. President, I think we have to
Ina mai shaida maka cewar Masar da sauran ƙasashen Larabawa na da tsare-tsarensu. Kan haka ne kuma yariman Saudiya Muhammad bin Salman ya gayyace mu zuwa birnin Riyadh domin tattaunawa. Babban abin da za mu mayar da hankali kai shine yadda za a warware wannan matsala ta hanyar duba maslahar kowa. Dole mu yi la'akari da muradun Amurka da na al'ummar yankin Gabas ta Tsakiya, musamman al'ummar Jordan.
One of the things that we can do right away
Ɗaya daga cikin matakan da za mu iya ɗauka kai tsaye shine gaggawar kwashe yara 2,000 masu fama da kansa da sauran marasa lafiya daga Gaza zuwa Jordan, sannan kuma mu jira mu ga tsarin da Masar za ta gabatar na yin aiki tare da shugaban Amurka domin warware matsalolin da ke gabanmu.
Shugabannin ƙasashen Turai sun lashe takwabin mayar da martani mai tsauri kan harajin Amurka a ranar Talatan nan da ta gabata, yayin da shugabar ƙungiyar AU Ursula von der Leyen wato ta ce matakan ba su da wani tushe balle makama, kuma za su yi duk mai yiwuwa na ganin cewa sun watsi da wannan mataki.
To baran dawon yanzu mun dawo. Ƙungiyar Transparency International ta fitar da rahotonta na shekarar da ta gabata wanda ya nuna cewar Najeriya ta koma matsayi na 140 daga 145 na shekarar da ta gabata a jerin ƙasashen duniya da ke fama da matsalar cin hanci da rashawa. Domin tattauna wannan sabon rahoto, Bashir Ibrahim Idris ya tuntuɓi Dr. Ladan Salihu, shugaban rediyo Najeriya, kuma ga yadda zantawar tasu ta kaya.
Dr. Ladan Salihu, me za ka ce akan wannan rahoto?
To alhamdulillah, na farko dai inda a ce an taso, wato an matsa daga 145 zuwa 120, sai a ce an samu wani gagarumin ci gaba a al'amura da suka shafi cin hanci da rashawa da kuma ire-irensu a rayuwar ƙasarmu ta Najeriya. To amma in ka ɗauki maki 5, tamkar kaman ba wani abin da ya canja. Kuma haka abin yake idan ka dubi zubi da tsari na rayuwa da kuma yadda ake tafiyar da al'amura a ƙasarmu ta Najeriya. Cin hanci har yanzu yana nan daram dam, rashawa yana nan ba a samu wani abu da ya canja ba, kuma daƙile wato hakkin al'umma shi ma nan har yanzu dai kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Saboda haka layi ya girgiza, amma dai layi bai matsa ba. A gaskiyar magana kenan, saboda haka ana da sauran aiki gagarumi a gaba.
To ma'aikatan da suke yaƙi da cin hanci da rashawan ne ba sa aikinsu yadda ya dace, ko kuma taɓarɓarewar jama'ar ƙasar ne, musamman masu riƙe da mukamai na jagoranci?
Wato tsumbure yayyawa, a inci ta yawa, rashin gaskiya gashi nan ƙarara zaka gani a duk inda ka zagaya, Malam Bashir. Da jama'ar da waɗanda suke da hakkin daƙile al'amuran cin hanci da rashawa da makamantansu duka tamkar zamar na ɗan juma da ɗan jummai. Za ka ji mamaki in an ce wane gashi an kama shi da misali, wato ana tuhumarsa game da cin hanci da rashawa, sai ka ce yau a misali ga ɗan uwanmu Professor Usman Yusuf an tsare shi a Kuje. A wannan magana da kai ana maganan cewa 700,000 naira ake tuhumarsa da kuma kwangila da ya bayar na miliyan 70 ko 79, wanda idan ka dubi wannan kwangilan da aka ce ya ba da, ba wai an ce ya yi sata ba ne, a'a, an ce an ƙara kuɗin. To wannan tuhumarsa ake yi, ba wani abin da ya nuna cewa ya yi sata akan wani al'amari. Amma idan ka dubi rayuwar gwamnati a yau, mutanen da aka ce sun saci biliyoyin kuɗi suna nan dirke da mukamai, suna nan sun zauna tamkar ba su assasa ko kuma ba su ayyana waɗannan munanan laifuffuka ba. To in ka dubi ire-iren waɗannan sai ka ga allon ta farko gefe guda gashi jirwaye, amma da gefe guda baki kirin, amma ba a lura da wanda yake baki kirin ba, ana bin wanda yake kawai jirwaye, wanda yake baka iya ma fassara cewa ga laifi. Saboda haka wannan maki na Transparency International abu ne wanda yake a gani na zai ba wa mahukunta a ƙasar nan, musamman waɗanda suke da hakkin tabbatar da cewa an kawar da cin hanci.